فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'ab iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab iman, littafin al'imam Ahmad bin al-Hussein al-Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba shafi na 44 insha Allah. Muna ci gaba da sharhi akan reshen imani na 19. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku akan girmama Alƙur'ani. Ya kawo dalilai waɗanda suke nuna wajibcin a girmama Alƙur'ani. Ya kawo dalilai ta gefen Alƙur'ani, ya kawo mana dalilai ta gefen hadisan manzon Allah. Domin karanta hadisi na farko, dalili na farko da ya kawo ta gefen hadisi, sai dalili na biyu ya ce wa ƙala fi ma wa ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma annabi ya ce fima wa ƙala fima rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Annabi ya faɗa cikin hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito fi sahihaihima, a cikin ingantattun littafansu. Wato wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. An Abi Musa al-Ash'ari, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. To ba shakka wannan hadisi hujja ce da take nuna wajibin a girmama Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadul qur'ana, ku riƙa kulawa da Alƙur'ani. Kaga wannan kalma ba shakka tana da ma'ana mai faɗi. Menene ake nufi da ta'ahadu? Ta'ahadu, al-mu'ahadu shine al-muhafaza, tajdidul ahdi, mu riƙa jaddada girmamawanmu ga Alƙur'ani, mu riƙa kulawa, saka lura game da Alƙur'ani. Shine abin da annabi yake nufi da ta'ahadul qur'ana. Ta'ahadul qur'an, ku riƙa kulawa da Alƙur'ani, ku saka lura game da Alƙur'ani. To kulawa da Alƙur'ani yana zuwa ta sassa kashi biyu. To sai annabi ya yi bayanin kashi na farko, wanda shine karatun Alƙur'ani shi kansa. Saboda babban kulawa da za ka yi ma Alƙur'ani shine ka riƙa karantawa.
Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, lahuwa, lallai shi alƙur'ani, ashaddu tafallutan, yana da saurin kuɓucewa, yana da saurin rabuwa da mutum. Shi alƙur'ani nan da nan ne ya rabu da kai. Sai manzon Allah ya ce min al-ibli fi uquliha, fiye da raƙumi idan ya kubuce daga dabaibayi da aka yi mishi, daga ɗaurin da aka yi ma raƙumi, alladhi yushaddu bihi zara'ul ba'ir. Domin duka dabbobi babu dabban da ba ta sabo da ɗan adam kamar raƙumi. Da za ka ɗauka wannan raƙumi naka ka shekara 10 ko 20 kuna tare, ba a sabo da raƙumi. Duk sa'ilin da ka bashi zai tafiyarsa. Wato sai annabi ya ba mu misali da raƙumi, domin misali in ka dubi sauran dabbobi akan saba da doki, sauran dabbobi da muke mu'amala da su, amma ban da raƙumi. Shi yasa manzon Allah ya ba mu misali da raƙumi. Kar ka ɗauka na saba, aini mahaddacin alƙur'ani ne, na haddace alƙur'ani sama da shekara 50 da suka wuce. Ina kana barin alƙur'ani ya barka. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Sai annabi ya ba mu misali da raƙumi, yanda ba ka sabo da raƙumi. Ai wannan raƙumin na saba da shi, don haka ko in na sake shi ko da ban ɗaure shi ba, ba zai tafi ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Kana barin sa ya tafiya shi. Kuma kamo shi wani aiki ne sabo fil, sake kama shi ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce to haka alƙur'ani yake. Kaga annabi ya ba mu misali da abin da muke iya sani, abin da muke mu'amala da shi a koda yaushe, musamman larabawa a zamaninsa. Sau daga sun san raƙumi, saboda babu dabban da suke mu'amala da ita kamar raƙumi, kuma wannan halin raƙumi ne. Da shi yasa annabi ya ce yanda za ka saka lura game da wannan raƙumi, haka za ka saka lura game da haddan alƙur'ani. Me yasa alƙur'ani yake da wahalan sha'ani? Malamai suka ce saboda ba maganar ɗan adam ba ce, maganar Allah ne. Inda a ce maganar ɗan adam ne, in ta shiga ƙwaƙwalwarka ba za ta fita ba, amma maganar ta Allah ce. Saboda haka dole sai ka dage wannan maganar za ta zauna. Daga lokacin da ka bar kulawa da wannan maganar, ita ma ta yi ban kwana da kai. Mun yi sharhi game da wannan hadisi a darasin 130 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja. To wannan hadisin kamar yadda ya ce al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu istizkaril Qur'ani wa ta'ahudihi. Ya yi masa babi musamman akan haka al-Imam Bukhari. Hadisi na 533 yana Sahihu Muslim, babul amri bi ta'ahudil Qur'ani, hadisi na 791. To wannan hadisin riwaya ce ta Abu Musa al-Ash'ari. Kuma mun sani Abu Musa al-Ash'ari a zamanin manzon Allah yana daga cikin mahaddatan Alƙur'ani, yana daga cikin waɗanda ake nuna su da yatsa. To sai mutum na biyu wanda shi ma ya ruwaito hadisin, shi ma fitaccen mahaddaci ne a zamanin manzon Allah, shi ne Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya ruwaito wannan hadisin, amma bai kawo mana hadisin Abdullahi bin Mas'ud a nan ba, sai ya kawo mana hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Shi hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi isa ma li ahadihim an yaqula, tir a samu musulmi yana cewa nasitu ayata kaita wa kaita, na manta ayar kaza da ayar kaza. Manzo Allah ya ce tir, wato ba daidai ba ne a samu musulmi har ya iya furta wannan kalma ya ce na manta ayar kaza da kaza. Bal abin da ya fi dacewa ka ce nusiya, an mantar da ni. Manzon Allah ya ce kar ka yadda ka ce na manta, sai dai ka ce an mantar da ni. Ka duba kalmar ma da muke faɗa sai da manzon Allah ya mana gyara a kanta. To sai manzon Allah ya ce wastazkirul qur'ana, ku yawaita bitan alqur'ani.
Wannan shine kadai abin da ke tsaye da hadda ga ɗan adam. Zaka ji mutum yana cewa shin ko akwai wata addu'a da ke tsaye da hadda? Ai addu'ar kenan ka dage, in ji manzon Allah. Ba dare ba rana, karatu za ka yi ta yi. Wannan shine ya tabbata daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce wastazkirul qur'ana. Kaga a hadisi Abdullah bin Mas'ud ya ce istazkiru, ku yawaita bitar alqur'ani. A hadisin Abu Musa fa ta'ahadu, ku riƙa kulawa, ku saka lura. To shi yasa kalmomi guda biyu ɗin sai al-Imam Bukhari ya ɗauke su sai yayi babi a kai, babu istizkaril qur'ani wa ta'ahudihi. Yaya ake kulawa da alqur'ani, yaya ake bitan alqur'ani, shine sai kawo hadisin. Bitar alqur'ani ya zo ne ta hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce wastazkirul qur'ana, sannan sai annabi ya kawo magana irin ta yadda ta zo a hadisin Abdullah Abu Musa, fa innahu ashaddu tafassiyan, ashaddu tafassiyan min sudurir rijali minan ni'am. Manzon Allah ya ce saboda shi alqur'ani ya fi tsananin gudewa, gudu daga kirazan mutane fiye da raƙumi in ya samu dama. Alƙur'ani nan da nan ne yake rabuwa da ƙirjinka. To hadisin shi ma al-Imam Bukhari ya kawo ina babu istizkarin Qur'an wa ta'ahudihi. Hadisai ne waɗanda suka zo a jere, hadisin 520 da 32 da kuma 33. Haka al-Imam Bukhari ya jera hadisin Abu Musa, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, kuma yana Sahihu Muslim, zammu man farraqa fihi hatta nasiya. Shi al-Imam Muslim ya ce in ka dubi kalmar da annabi ya faɗa hadisin Abdullahi bin Mas'ud, annabi ya ce tir ga musulmi, wato Allah wadaran musulmi ya ce na manta aya ta kaza da kaza. Shine sai ya ce to lallai annabi ya kushe ma duk mutumin da zai yi sakaci har ya manta aya ɗaya ta alƙur'ani. Manzo Allah sai da ya kushe mara. Shine hadisi na 790, bi'sa malin rajuli a Sahihu Muslim kenan, bi'sa mali ahadihim Sahihul Bukhari, bi'sa malin rajuli an yaqula nasitu surata kaita wa kaita. Tir ga mutum ya riƙa cewa na manta sura kaza da sura kaza. A Sahih Bukhari fa nasitu ayata kaita wa kaita, na manta aya kaza da aya kaza, au nasitu ayata kaita wa kaita, bal huwa nusiya. Manzon Allah ya ce in ma ka manta kar ka ce na manta, sai dai ka ce an mantar da ni, an mantar da ni. Kuma in ka dubi rayuwar manzon Allah haka ne. Manzon Allah baya son musulmi ya ce na manta. Me dalili? Ya ce ai saboda yana gwada sakaci, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, yana gwada sakaci. Ai in ba sakaci ba za a yi kamanta ayar Alkur'ani, maganar Allah mahaliccin kowa da komi. To kuma Aisha take ba mu misali, ta ce akwai ranar da annabi ya ji wani yana karatu, wani sahabi, sami'a Rasulullahi rajulan ya qara'u fi suratin billaili. Annabi ya ji wani mutum, don ɗakin Aisha yana kusa da masallacin manzon Allah, to sai ya zama wani sahabi a cikin masallaci yana karanta Alkur'ani, yana karatu cikin dare. Sai manzon Allah ya ce yarhamuhullah, Allah ka yi rahama ga wani, laqad azkarani kaza wa kaza, ya tuna min aya kaza da kaza. Sai annabi ya ce ayatan kuntu unsituha, wata aya ce da aka mantar da ni, min surati kaza wa kaza, kuma aya tana sura ta kaza da kaza. Kaga wannan sahabi da yake sallah sai ya tuna min wannan aya. To kaga shi ma abin da annabi ya faɗa unsituha, an mantar da ni. Kaga kamar yadda annabi yake cewa kar mutum ya ce na manta, sai dai ka ce an mantar da ni, saboda girmama Alƙur'ani. Domin idan ka ce na manta yana ishara ga sakaci. In ba sakaci ba za a yi kamanta maganar Allah. Amma idan ka ce an mantar da ni, to wanda yana gwada ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam mai mantuwa ne. To wannan hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari, babu nisyanul Qur'an, hadisin 4751, da kuma Sahihu Muslim Babul amr bi ta'ahudil Qur'an, hadisin 788. Rahimahullah, laqad azkarani ayatan kuntu unsituha. Allah ka yi rahama ga wannan sahabi, ya tunatar da ni wata aya da aka mantar da ni. Haka in ka dubi sharhin da malamai suka yi, kamar al-Imam Nawawi ce fi hadhihi al-alfaz fawaid. Waɗannan hadisai suna mana ishara da me? Na ɗaya, jawazu raf'i sauti bil qira'ati fil laili wa fil masjid. Ashe ba laifi ba ne don mutum ya ɗaga muryarsa yana karatun Alqur'ani a cikin dare a masallaci. A in ba da wannan sahabin ya ɗaga murya ba, da annabi bai ji muryar daga gidan shi ba. Ya nuna babu laifi, wala karahata fihi. Me yasa aka ce ba laifi? Iz lam yu'zi ahadan, saboda bai iya cutar da kowa ba. Da a ce wani ya cutu, to babu shakka da ya zama laifi. Kaga ba zai zama ɗaya da mutumin da zai buɗe lasfika a cikin dare a masallaci yana karanta Alƙur'ani ba. Wannan yana cutar da mutane ne, saboda wani yana son ya yi bacci ka hana shi. Wala ta'arraba lirriya, sannan wannan yana nuna riya. Mutum yana so ya nuna ma duniya ya iya karatun Alƙur'ani ko yana so a ji muryarsa. Wal ijab wa nahwi dhalika. Wa fihi, sannan kuma hadisin sai ya nuna cewar addu'a liman asaba al-insan min jihatihi khaira. Duk sa'ilin da ka samu alkhairi a dalilin wani mutum, ka masa addu'a. Shine abin da annabi ke karantar da mu, ka yi wa mutum addu'a idan ka samu alkhairi ta gefensa. Manzon Allah, Allah ya mantar da shi wata aya, wannan mutumin yana karatu, dalilin haka sai manzon Allah ya tuna. Kafin annabi ya faɗa sai da ya ce yarhamuhullah, Allah ka yi rahama ga wane, dalilinsa na tuna aya kaza. Kaga ya gwada duk mutumin da ya samu alkhairi ta dalilin wani, wannan mutumin ya kamata ka masa addu'a, ka masa addu'a alkhairi. Shine ce du'a'u liman asaba al-insanu min jihatihi khaira wa in lam yaksibu dhalika al-insan. Wanda sai ya nuna cewar sauraron Alqur'ani sunnar manzon Allah ne. Idan ka ji ana karatun Alqur'ani ka saurara, wannan sunna ce. Sannan kuma shi yake fassara mana abin da annabi ya hana, qawlu nasitu ayata kaza. Annabi ya ce kar ka ce na manta aya kaza ko sura kaza, ba daidai ba ne. Wa annahu la yukrahu qawlu unsituha, amma inda zaka ce an mantar da ni, wannan ba laifi ba ne. Me yasa aka hana ka ce na manta? Inna ma nuhiya an nasituha li'annahu yatadammanu tasahul, saboda yana nuna akwai sakaci a tare da kai, akwai attagaful, mutum ya gafalci Alƙur'ani, shi yasa har ta kai ga ya manta. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, kamar misali Suratu Taha aya ta 125, lokacin da ake tambaya ga mutum a ranar kiyama, mutum ne yake cewa rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Allah, ya aka yi ka tada ni makaho a yau, baya ga cewar a duniya ni mai gani ne. Kala sai Allah ya ce kazalika atatka ayatuna fanasita. Ai saboda ayoyinmu sun zo gare ka a duniya sai ka manta su. In ka ɗauki fassarar nasitaha a matsayin mantuwa, sai Allah ya ce wa kazalika al-yawma tunsa. Ka yi watsi da su, saboda ka yau kai ma za a yi watsi da kai. Kaga ya gwada cewar manta Alqur'ani mummunan al'amari ne. Allah ya kare mu. To saboda haka Alqadi Iyad, daga cikin waɗanda suka yi sharhin hadisin, sharhinsa da ya yi masahihu Muslim, ya ce asali shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zummul hal la ya zummul ƙaula, yana aibanta halin mutum ne ba aibanta maganar mutumin ba. In ka ce na manta, ai ba wato ɗabi'a ce ta ɗan adam, dama zai mantuwa. Kamar da kake cewa na manta kaza, na manta kaza, don ka ce na manta Alƙur'ani, asali kalmar ba laifi ba ne, amma halin kaɗin ne annabi ya kushe ma, saboda ka yi sa kalmar ma ba a son ta. Ka manta, wato halin sakaci ya sa ka manta, saboda ka wannan halin ne annabi yake aibantawa. Man hafiza alquran fa gafala anhu hatta nasiyahu.
Ibn Taymiyyah rahimahullah a littafin Majmu'u Fatawa yana juz'i na 13, shafi na 423, ya ce idza qara alqur'anu lillah, idza qara alqur'ana lillah, idan mutum ya karanta alqur'ani domin Allah, fa innahu yusabu ala dhalika bi kulli halin, za a bashi lada. Walau qasada bi qira'atihi annahu yaqra'uhu li alla yansahu, ko da a ce bita kake yi saboda kar ka manta. Misali, da za ka yi ta tilawar alkur'ani, ka tashi cikin dare kana ta bitan alkur'ani, niyyarka alkur'ani ya zauna, to duk da haka ana rubuta maka lada. Kaga niyyarka ba ma ka samu ladan ba ne, zaman alkur'ani li Allah yansahu, saboda kar ka manta shi. Fa inna nisyanal qur'ani min az-zunubi. Kaji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce saboda manta alqur'ani yana cikin zunubai. Fa idza qasada bil qur'ani ada al wajib, saboda haka idan kana tilawar alqur'ani da nufin ka tsaida wajibi da Allah ya dora maka, min dawami hifzihi lil qur'ani, wajibi ne in ka haddace alqur'ani ya zauna, wajibi ne. Wannan shine abin da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da ya zaɓa. Meye matsayin zaman hadda? Ya ce zaman hadda dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Wajtina bi ma nuhiya anhu min ihmalihi, duk abin da zai iya raba ka da wannan hadda wajibi ne ka guje shi. Faqad qasada ta'atallah, idan har za ka riƙa bitar alqur'ani saboda haddanka ta tabbata, to kana niyyarka ita ce biyayya ga Allah. Tunda niyyarka biyayya ce ga Allah, fa kaifa la yusabu, dan me Allah ba zai baka lada ba? Kaga saboda haka inda mutum zai tashi yana tilawar alqur'ani saboda zaman hadda kurum, ba shakka Allah yana rubuta mishi lada. To kamar yadda shi Ibn Taymiya yake cewa nisyanul qur'ani min az-zunubi, manta alqur'ani yana cikin zunubai, ya tabbatar da wannan. Wannan fahimta guda ne, kuma ba shakka salaf sun samu saɓanin fahimta, magabata kenan, magabata abin da ya kama daga sahabbai zuwa ga tabi'ai. Kuma kamar misali in ka dubi Fathul Bari zaka gani ta bayanin Ibn Hajar, yana mujallar 9 shafin 86, ikhtalafa salafu fi nisyan alquran. Shin mutumin da ya manta alqur'ani yayi laifi ko bai yi laifi ba? Faminhum man ja'ala zalika min al-kaba'ir. Daga cikin salaf akwai malaman da suke ganin yana cikin mafi girman zunubai, ba ma kayi zunubi ba, yana cikin alkaba'ir a ce ka taɓa haddan aya guda kuma ta ɓace maka, yana cikin alkaba'ir. Allah ya samu iya kiyayewa. To ya kawo dalilai da aka samu ta hadisai da ayoyin alkur'ani. Wasu hadisai suna da rauni, Ibn Hajar ya dinga bayani. Daga cikinsu akwai hadisi da aka samu na Ad-Dahhak bin Muzahim, ma min ahadin ta'allama alqur'ana thumma nasiyahu, babu mutumin da zai san alqur'ani daga baya alqur'ani ya fita, illa bi zambin ahdasahu, face a dalilin wani zunubi da ya aikata. Babu wani mutumin da zai karanta alqur'ani daga baya ya rasa wannan alqur'ani. To sai manzon Allah ya ce in haka ya faru to akwai zunubin da ya ma Allah. Sai ya karanta aya ta 30 ta suratul Shura, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da ya same ku, duk wata musiba da ta same ku, dalilin abin da hannuwanku suka aikata ne. Ashe kaga kenan nisyanul Qur'an min a'zamil masa'ib. Idan an ce musiba tana samun dan adam saboda abin da ya aikata, ai in ana ƙirga mafi girman musibu, manta alqur'ani yana cikin su. Manta ayar alqur'ani yana daga cikin mafi girman musibu. Saboda haka idan har ka ga ka manta ayar alqur'ani, ka binciki halayenka, akwai abin da kake yi na zunubi ga Allah, shine Allah ya hore ka ta wannan mutum ya rasa wata falala mai yawa. Sannan akwai hadisai da dama waɗanda aka rawaito, illa dai hadisan suna da rauni.
Sai ya ce wa min tariqi Abil Aliyati mawqufan. Bayan ya kawo hadisai da kuma ayoyin Alqur'ani waɗanda suke nuna haramcin mutum ya manta Alqur'ani, sai ya kawo bayanin Abul Aliya. Abul Aliya wani babban tabi'i ne. Shi Abul Aliya yake cewa kunna na'uddu min a'zami zunubi, a zamanin sahabban Annabi Muhammad muna kirgawa daga cikin mafi girman zunubai an ya ta'allamar rajulul qur'ana, mutum ya koyi alqur'ani, thumma yanamu anhu, ya dinga bacci baya bitarsa, hatta yansahu, har sai ya manta shi. To wannan Ibn Hajar ya ce isnaduhu jayyidun, gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Zamanin sahabban manzon Allah ya tabbata sahabbai a zamaninsu idan har ka manta ayar Alkur'ani, to ba shakka ka aikata wani abu daga cikin mafi girman zunubi a wurin Allah, kamar yadda Abul Aliya ya tabbatar. Sannan sai ya kawo kuma riwaya da aka samu daga Muhammad bin Sirin, wanda shi ma tabi'i ne, bi isnadin sahihin fil ladhi yansa alquran, idan mutum ya manta alqur'ani, Muhammad bin Sirin ya ce kanu yakrahunahu, a dalilin haka ana kyamar mutum. Zaka ga an washe ka a unguwa, jama'a suna watsi da kai, wa yaquluna fihi qawlan shadidan, kaga sahabbai suna faɗa ma magana mai tsanani saboda ka manta alqur'ani. Zamanin sahabbai yanzu nan a daina mu'amala da kai saboda ka watsar da hadda. Kuma wannan ma isnadinsa ya inganta, inji Ibn Hajar. Ya kawo hadisin Sa'ad bin Ubada, man qara'a alqur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah wa huwa ajzam, wanda duk zai haddace alqur'ani in ya manta to zai tashi a lahira ne a matsayin kuturu. To wannan hadisin yana da rauni, da ka gan shi a Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1474. To sai Ibn Hajar ya ce wa qad qala bihi min ash-shafi'iyyati Abul Makarim wa Ru'yani, واحتج بأن الإعراض عن التلاوة يتسبب عنه نسيان القرآن. إن متن يبر تلاوة to la shakka zai watsi da haddan alqur'ani, wa nisyanuhu yadullu ala adami al-i'tina'i bihi. Manta alqur'ani ishara ce take nuna ba a damu da alqur'anin ba, wa tahawuni bihi bi amrihi, an rena al'amarinsa. Ya kawo bayanin al-Imam al-Qurtubi, man hafiza al-Qur'ana aw ba'dahu, idan mutum ya haddace wani sashi na alqur'ani, faqad alat rutbatuhu bin nisbati ila man la yahfazuhu, darajarka ta ɗara ta mutumin da bashi da hadda alqur'ani, ba shakka. Fa idza akhalla bi hadhihi ar-rutba ad-diniyya, wato duk sa'ilin da ka ƙara haddan alqur'ani, darajarka a wurin Allah tana ƙara ɗaukaka, wanda haka Annabi ya tabbatar mana. Babu shakka duk sa'ilin da ka yi haddan alqur'ani to martaba ka ƙara ɗaukaka take yi. To idan kuwa maimakon ka ƙara ɗaukaka sai raguwa kake yi, ya ce hatta ta zahazaha anha, har aka wayi gari ma babu haddan gaba ɗaya, na saba an yi Aqaba ala zalika, ya dace a yau mutum uquba akan haka. Fa inna tarka mu'ahadatil Qur'an yufdi ila ruju'i ila al-jahli, rashin lura da alqur'ani yana sa mutum ya koma ga jahilci. War ruju'u ila al-jahli ba'da al-ilmi shadidun, bayan mutum ya samu ilimi ya koma ya zama jahili. Domin idan mutum yana da haddan alqur'ani, haddan ya watse, lokacin da ya samu haddan alqur'ani ya samu ilimi, da haddan ya watse sai ya zama jahili. To kaga wannan matsayi ne mai munin gaske. To wannan fahimta guda ne. Ba shakka malaman farko sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke ganin manta alkur'ani zunubi ne, to akwai malaman da suke ganin ba zunubi ba ne, amma dai na ƙasa ce. Kamar misali za ka gani a Fatawar Lajina, mujallar na 4, shafi na 99, da bayanin Ibn al-Qayyim Jauziya a littafin Fawaid, yana shafi na 82. Illa anna nisyanahu yusabbibu al-i'rad anhu wal inshighal bi ghairihi, la shakka annahu musiba. Ibn al-Qayyim ya ce ko da baka ɗauka Manta haddan Alƙur'ani laifi ne ba. Ibn al-Qayyim ya ce ba shakka musiba ce, musiba ce mutum ya manta haddan Alƙur'ani. Wa qad yatarattabu alaiha masa'ib ma'a fawatil ajri. A dalilin wannan musibar ɗaya wasu musibu za su biyo baya ga asarar lada da kai a wurin Allah. To kaga ko da mutum bai kaddara ma watsi da haddan ba haram ba ne, mutum ya kaddara wannan, to ba shakka dai malamai sun tabbatar musiba ce. Haka Ibnu Usaimin akwai Kitabul Ilmi, littafin da ya rubuta game da ilimi, ina shafin 96, ya ce kaga wancan hadisin da annabi yana gida ya ji wani yana karatu a masallaci, sai ya ce rahimahullah laqad azkarani ayatan kuntu unsituha. Ba shakka wannan ya nuna cewar annan nisyan alladhi yakunu bi muqtada tabi'a laysa fihi lawmun ala al-insani. Mantuwa ta ɗabi'a wannan ba a zargin mutum a kai, saboda ɗan adam mai mantuwa ne. Amma ma sababuhul i'rab, me yasa annabi ya kushe ma mutumin da ya manta alqur'ani? Saboda dalilin manta alqur'anin al-i'rab, saboda an kauda kai ga alqur'ani wa adamul mubalati, ba damu da shi ba. Sai ce faqad ya asamu bihi, babu shakka mutum yana iya samun zunubi a dalilin haka. Kuma abin da zai gwada maka cewar manta alkur'ani yana iya zama zunubi, kamar yadda Abul Aliya yake faɗa, yana iya zama cikin mafi girman zunubi, shine hadisin Samura bin Jundub. Samura bin Jundub ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan salla salatan, idan annabi ya yi wata sallah, aqbala alaina bi wajhihi, to sai annabi ya juyo ya kalle mu. Faƙala, sai ya tambaye mu, man ra'a minkum ru'ya, man ra'a minkum laylata ru'ya, waye ya mafarki a daren yau bayan sallar asuba kenan. Idan an gama sallar asuba sai annabi ya juyo ya ce masa habbai, waye mafarki? Fa in ra'a ahadun qassaha, idan wani yayi mafarki sai ya gaya ma annabi a masallacin. Idan ya gaya ma annabi, fa yaqulu ma sha Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da wannan mafarkin. Fasa'alana yawman, wata rana sai annabi ya tambaye mu, faƙala, sai ce hal ra'a ahadun minkum ru'ya, shin wani cikinku ya yi mafarki a daren yau? Ƙulna la, sai duk muka ce babu wanda ya wani mafarki. Ƙala, sai ya ce lakinni ra'aitu lailata rajulaini, amma ni a daren yau na yi wani mafarki, wasu mutane biyu suka zo, atayani, da suka zo gare ni, fa'akaza biyadi, sai suka kama hannuna. Wasu mutane guda biyu da suka kama hannuna, fa'akharajani ilal ardil muqaddasa, suka fidda ni daga nan Madina sai da muka isa ƙasan Ƙudus, wato an je masallacin Ƙudus, na cewa ardal muqaddasa. Fantalakna, daga nan muka sake wucewa, hatta ataina ala rajulin, sai muka iso ga wani mutum. Don mafarkin yana da tsawo, amma cikin mafarkin abin da manzon Allah yake faɗa kenan, mun iso ga wani mutum muttaji'in ala qafahu, shi wannan mutum ya kwanta rigingine, wa rajulun qa'imun ala ra'sihi bi fihrin, ga wani mutum shi kuma ya tsaya a kan shi, yana ya ɗauki wani babban dutse, kadara ma yudaqqu bihi aljawz, wato kamar dutsen da zaka iya fasa kwara da shi, babban dutse, aw sakharatin fayashdakhu bihi ra'sahu. Ina kallo sai na ga ya fasa kan wannan mutumin da yake kwancen, yani ya fasa kansa. Fa idza darabahu tadahdaha alhajaru, idan ya fasa kan dutsen sai ya murgina ya tafi nesa. Fantalaka ilai, shi wannan mutumin sai ya sake tafiya inda dutsen ya je, liya akhudhahu, ya ɗauko. Fala yarji'u ila haza, kafin ya dawo, hatta yalta'imu ra'suhu, kan wannan da aka fasa din ya sake warkewa, ya haɗu ya koma inda yake, wa ada ra'suhu kama huwa, in ji manzon Allah, kan ya koma yanda yake.
Shi kuma wancan mutumin na tsaye, tunda ya dawo ya samu kan ya dawo haka, fa'ada ilaihi, sai ya sake ɗaukan wannan dutsen, fadarabahu, ya kwankwatsa kansa. Ya ce haka haka yake. Ƙultu, sai na ce, man haza, waye wannan? Annabi yake tambayan mutane biyu da suka kama hannun shi suke tafiya da shi a wani mafarkin. To a ƙarshen mafarkin ƙala, sai suka ce min, allazi ra'aitahu, mutumin nan da ka gani yana kwance rigingine, yushdahu ra'asuhu, ana fasa kanshi, farajulun allamahu Allahu alquran, mutum ne Allah ya sanar da shi alqur'ani, fanama anhu bil laili, saboda haka in dare yayi sai ta bacci yayi watsi da alqur'ani, walam ya'mal fihi bin nahari, in gari ya waye baya aiki da karantarwar alqur'ani. Saboda haka laifinsa kenan. Kuma wannan ita ce azabarsa a kwanciyan kabari, yuf'alu bihi ila yawmil qiyamati, haka za a yi ta yi masa har zuwa tsayuwar kiyama. Akwai riwayar da ta zo suka ce, amma rajulul ladhi ataita alaihi, mutumin nan da muka iso ka gan shi, yuslagu ra'suhu bil hajari, ana fasa kanshi da dutse, fa innahu rajulu, mutum ne ya akhudhu alquran, ya haddace alqur'ani, fa yarfuduhu, sai ya watsar da shi, wa yanamu ani salatil maktuba, yana bacci, sallan farilla ma baya samun damar yi, wato sallar asuba kenan. Kaga wannan ke karantar da mu tarbiyyar manzon Allah. Duk mutumin da yake da haddan alkur'ani dole ya tashi a cikin dare ya kama ibada. In kana sallar dare da alkur'ani, haddanka ba zai tafi ba. To amma sai annabi ya ce shi wannan mutumin saboda watsi da alkur'ani baccinsa ya dinga yi, sai har ma sallar asuba kanta yana rasa ta a jam'i. To kaga wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ma qila fi auladil mushrikin, hadisi na 320. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 251 ya ce, to in ka dubi wannan hadisin da kyau, kai ka sani babu shakka yana tsoratar da mu game da watsi da haddar alƙur'ani. Ba shakka hadisin ya ɗauki abubuwa da ɗan dama, kamar misali yanda suka fassara ma annabi wannan mafarkin. Amma rajulul ladhi ya ce, amma rajulul ladhi ra'aytahu yushdahu ra'suhu farajulun allamahu Allahu alqur'ana fanama anhu bil laili wa lam ya'mal fihi bin nahari. In dare yayi yayi bacci ya watsi da hadda, in gari ya waye baya aiki da abin da alqur'ani ya karantar. Kaga ya nuna ba laifin ɗaya ba ne, laifukan suna da yawa, laifukan suna da yawa, amma dai cikinsu akwai watsi da alkur'ani, wanda shi ne ma abin da mala'ikun nan suka fara gaya wa manzon Allah. To a ɗaya riwayar fa, wannan mutumin da kaga ana fasa kanshi, fa innahu rajulu ya akhudhu alquran. Har yanzu dai duka riwayoyin annabi yana farawa da mutumin da ya haddace alqur'ani, sai annabi ya ce fa yarfuduhu, sai ya watsar da hadda. Kaga babban laifi na farko. Na biyu fa, yanamu ani salatil maktuba, sallar asuba ma bacci yake, baya zuwa, baya samun halatta. Sallar asuba kanta baya samun halatta. To wannan yana cikin dalilai da yasa wasu malamai suke ce daga cikin tabi'ai aka samu waɗanda ke ganin ƙiyamun laili ga mahaddacin alƙur'ani ba ganin dama ba ne, dole ne. Kuma babu shakka duk mutumin da ke son haddansa ta zauna, to dole sai ya bi tsarin da manzon Allah ya faɗa, dole sai ya tashi cikin dare ya kama karatu. Allah ka samu iya. To kaga mun samu fassara guda ta maganar manzon Allah. In mun dubi wannan hadisin, annabi ya ce ta'ahadul qur'ana, ku riƙa kulawa da alƙur'ani, ku sa lura game da alƙur'ani. Sa lura na farko shine yawaita bitan alƙur'ani da kuma aiki da abin da alƙur'ani ya karantar. Allah ka samu iya. Na biyu fa, na biyu shine lura da alƙur'ani shine ba shi girmamawa a ko da yaushe. Kaga shi ma ya dace da umarnin manzon Allah.
Da annabi ya ce ta'ahadul qur'ana, ta'ahadul qur'an, ku riƙa lura da alqur'ani, ku sa kulawa game da alqur'ani. Umarni ne annabi yau mabiyansa. Kaga ya gwada kenan mu riƙa girmama alqur'ani. Ta yaya ake girmama alqur'ani? To zahiri ne wannan, practical shine abin da manzon Allah yake faɗa. Ba shakka girmama alqur'ani na farko haddansa da aiki da abin da ya karantar, wannan shine matakin farko. Na biyu fa, duk abin da ya zama girmamawa ne ka ba ma alqur'ani. Al-imam al-Baihaqi a littafin Shu'abul Iman, yana juz'i na 3 shafi na 329, ya ce la yuhmal alal mushafi kitabun akhar. Yana daga lura da alqur'ani, kar ka yadda ka ɗora wani littafi a saman shi. Idan ka ɗora wani littafi a saman shi, baka bi umarnin manzon Allah ba. Kar ka yadda ka ɗora wani kowane irin littafi, ba a ɗora wani littafi a saman alkur'ani. Wala saubun, ko ka ɗauki wani abu ka ɗora kamar tufafinka ko hularka ko rawani. Wala shay'un, ya ce kai ko ne ne, ba a ɗora komai a saman alkur'ani, ba a ɗora komai a saman alkur'ani, domin ya dace da umarnin manzon Allah, abin da annabi yake cewa a kula da alkur'ani, a sa lura game da shi. Kaga idan mutum har zai ɗora wani abu akan alkur'ani, bai kula da shi ba, bai lura da shi ba. Sai ce illa an yakuna mushafani. To sai dai idan alkur'anin guda biyu ne, aka samu alkur'ani guda biyu, wannan za a ɗora saman wancan, wannan babu laifi. Fayuba'u ahaduhuma fawqa al-akhar, za a ɗora alqur'ani a saman wani alqur'ani, fa yajuzu, wannan babu laifi, in ji al-imam al-Baihaqi. Al-imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, yana juz'i na 3 shafi na 85, juz'i na 2 shafin 85, ya ce ajma'al ulama'u, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu ala wujubi siyanatil mushafi wa ihtiramihi. Duk malaman suna, wato in ka ɗauki tarihin musulunci tun daga zamanin sahabban manzon Allah har zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'ina gaba ɗaya, babu wani malamin da ya ce bai kamata a tsare alƙur'ani a daraja shi ba. Duk duniya tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, malaman suna fahimtar su ta haɗu akan cewa dole ne a tsare alƙur'ani kuma dole ne a girmama shi. Haka ma akwai littafinsa, don akwai littafin da ya rubuta mai albarka, yana daga cikin littafai da aka rubuta a tarihin musulunci wanda ya shafi alkur'ani, at-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an. Littafi ne ƙarami amma yana ɗauke da bayanai masu albarka. In ka dubi shafi na 191, al-Imam Nawawi ya ce taharumul musafara bil mushafi ila ardil aduwi. Ka ɗauki alƙur'ani ka je ƙasar da kafirai suka fi yawa haramun ne a zamanin da, gaba ɗaya haramun ne, amma sharaɗinsa idza khifa wuqu'uhu fi aidihim, idan har ana tsoron alƙur'ani nan zai faɗa hannuwan kafirai. To a zamanin sahabbai ba daidai ba ne. Kuma annabi Muhammad da kansa ya hana, manzon Allah da kansa ya hana. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, babu safari bil masahifi ila ardil aduwi. Ka ɗauki alƙur'ani ka je ƙasan kafirai da shi, ina hukunci? Sai kawo hadisin 2990. Haka ma al-Imam Muslim, babu nahyi an yusafira bil mushafi ila ardil kuffari. An hana ka ɗauki alƙur'ani ka je ƙasan kafirai da shi. Sai ce amma sharaɗin idza khifa wuqu'ahu bi aidihim, idan ana tsoron alƙur'ani nan zai iya isa ga hannuwan kafirai. Hadisi na 1869, hadisin Abdullah bin Umar. La shakka annabi ya hana, babu shakka manzon Allah ya hana. Kafin Abdullah bin Umar ya ce naha Rasulullah an yusafara bil Qur'ani ila ardil aduwi. Manzon Allah ya hana a ɗauki alƙur'ani a je ƙasar kafirai da shi idan ana tsoron kafirai za su samu isa ga alƙur'ani ɗin. Me ba a so shine kafiri ya wulaƙanta alƙur'ani. Kuma ƙa'ida ne, tunda bai san darajar alƙur'ani ba, zai ƙoƙari ya wulaƙanta, saboda yana ganin in ya wulaƙanta alƙur'ani zai ɓata ran musulmi. To sai annabi ya hana ma a ɗauki alƙur'ani a tafiya da shi ƙasan Ƙasashe na kafirai. Shine sai al'imamun Nawawi ya ce ya harumu bai'ul mushaf min zimmiyi. Wannan shi ya nuna ka ɗauki alƙur'ani ka sai da shi ga kafiri haramun ne. Idan annabi zai hana a ɗauki alƙur'ani a je da shi ƙasar kafirai, to bare kuma sayar da alƙur'anin ga kafiri, kaga ya tabbata haramun. Kuma saboda hurumin alƙur'ani ne, saboda darajan alƙur'ani, don kalmar da manzon Allah ya faɗa, ta'ahadu ta'ahadu hazal qur'an, ku tsare wannan alƙur'ani, ku sa lura, ku sa kulawa. To shine sai aka ce yumna'ul majnun, idan mutum ya samu taɓin hankali bai kamata a ƙyale shi ma ya isa ga alƙur'ani ba. Wasabiyu alladhi la yumayyizu, haka yaron da bai yi wayo ba bai kamata a bar shi da alƙur'ani al-mushaf cikakke ba, makhafata min intihakin li hurmatihi, saboda yaro ƙarami da mahaukaci ko mai taɓin hankali ba su san hurumin alƙur'ani ba. Don haka ba daidai ba ne a ƙyale su da wannan. Kuma za ka gani an bar yara ƙanana da alƙur'ani, yaro yana ya jefar da shi nan, wani ma ya taka saboda bai sani ba. To don haka wannan ga zamanin farko ba ƙaramin laifi ba ne, kamar da limamu Nawawi ya dinga ƙirga mana, kuma babu shakka haka ne. To sai ya ce minan nahayi anil musafarata bil mushaf ila ard Aliyu lil illati al mazkura fil hadisi. Me yasa aka ce kar a ɗauki alqur'ani a je ƙasar kafirai da shi? Yace khawfa an yanaluhu fayantahiku hurmatahu, ba a son kafiri ya samu isa ga alqur'ani bare ya keta huruminsa. Fa in uminat hadhihi illatu, amma idan an tabbatar kafiri ba zai iya ɗaukan alƙur'anin ba, ko alƙur'anin ba zai isa gare shi ba, to wannan babu laifi. Yace bi an yadkhula fi jayshin muslimin adh-dhahirin alaihim fala karaha, in dai an tabbatar shi kafirin wato ba zai kai ga ɗaukan wannan alƙur'anin ba bare ya wulaƙanta shi, to babu laifi don kayi tafiya ƙasar kafirai kana riƙe da alƙur'ani. Fala man aminhu hina izin li adamil illa, ana la'akari da dalilin da yasa aka ci kar ka yi tafiya da alƙur'ani din. Me yasa? Saboda ana tsoron kafiri zai iya wulaƙanta shi. To amma idan alƙur'anin ka tafi da shi saboda karatunka ne, ƙasar ta kafirai ce, amma ka tabbatar wannan alƙur'anin ba za ka yi sakaci har kafiri ya riƙe shi ba, to wannan ba laifi ba ne don mutum ya yi tafiya da shi. Sai ya ce hada huwa sahihu. To wannan ita ce fahimta mafi inganci. Amma ga al'imam, wannan shine fahimta ta al'imam Abu Hanifa, al'imam Bukhari shi kansa da ya rawaito wannan hadisi na Abdullah bin Umar, wanda ita ce fahimtar su. Amma in ka dawo ga mazhabar al'imam Malik, al'imam Malik wanda hadisin nan yana littafin Muwaɗɗa, shi al'imam Malik wa jama'atu min ashabihi ya ce haramun ne a je ƙasan kafirai da alƙur'ani ala kulli hali, babu maganar sassauci, babu maganar sassauci. Saboda haka in dai ƙasa kafirai sun rinjaya, ka ɗauki alƙur'ani ka shiga wannan ƙasa da shi haramun ne. Al'imamu Malik babu wani sassauci da yi. Shi ne sai ce as-sahihu anhu ma sabaqa wa hadhihi al-illatu al-madhkura fil hadith hiya min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka annabi ya tsawatar, kuma abin da ake la'akari da shi shine wannan. Idan kafiri ba zai isa ga alƙur'ani ba to babu laifi. Ibn Hajar ya ce wastu dilla bil hadisi ala man ibai'il mushafi, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ana kafa hujja da wannan hadisin cewa ba a sai da alƙur'ani ga kafiri. To haka shi ma Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na 6 shafi na 94. Istudilla bil hadisi ala man ibai'il mushafi min al kafiri, ba daidai ba ne musulmi ya sai da alƙur'ani ga kafiri. Wa waqa al ikhtilaf hal yasihu law waqa'a wa yu'mar bi izalati milkihi anhu am la. Har ma idan da za a ce cinikin ya auku, to malamai na cewa ko da an kulla cinikin sai an bi kafirin nan an kwato alƙur'anin nan, wannan ciniki bai ma kullu ba tun wato tun farkonsa. Wasu dilla bihi ala man ta'allumil kafiril qur'ana. Na biyu, Wannan hadisi na Abdullah bin Umar yake gwada cewar ba daidai ba ne a bar kafiri ya koyi karatun Alƙur'ani, a koyar da shi Alƙur'ani ba daidai ba ne. Domin idan Annabi zai ce kar a je ƙasar kafirai da Alƙur'ani, ai kaga a fili yake. Manzon Allah yana nufin kar a koya musu ma Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ai karatu ne. Idan kafirin ya iya haddan wani sashi na Alƙur'ani, yana iya wulaƙanta wannan hadda abin da ya haddacen, ba wai sai littafin kansa ya ɗauka ba. Fama na amalikun mutlaqan, saboda haka shi al-Imam Malik gaba ɗaya duk wani abin da ya shafi kafiri game da Alƙur'ani ya hana. Ba daidai ba ne ka ba ma kafiri Alƙur'ani, ba daidai ba ne ka je ƙasar sama da Alƙur'ani. To amma in muka dubi rayuwar manzon Allah, ya rubuta wasiƙu ya aika ma kafirai, manyan kafirai, wanda cikin wasiƙun nan an samu wasu kalmomi na Alƙur'ani. Kaga ya gwada kenan akwai larura da za ta sa a rubuta aya guda ko aya biyu ga kafiri, wannan bai zama laifi ba. To Ibn Usaimin a littafin Sharhu Riyadu Salihin, yana juz'i na farko shafin 423, ya ce wa minan nasihati li kitabillah, kamar yadda manzon Allah yake cewa addinun nasiha, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce yaya nasiha take? Manzon Allah ya ƙirga daga ciki ya ce hadda nasiha ga littafin Allah. To me ake nufi da nasiha ga littafin Allah? Me ake nufi da cewa nasiha ga littafin Allah? Sai ce Allah ta da'ahu fi mawdi'in yumtahanu fihi, kar ka yadda ka aje alƙur'ani a wurin da za a wulaƙanta shi. Wa yakunu wad'uhu fihi imtihanan lahu ka hamlil qazurati, ya kasance akwai kusanci ga ƙazanta. Ya ce wannan ba daidai ba ne, malamai suna hanawa. Duk abin da zai zama ƙasƙanci ga Alƙur'ani ba a so. Don haka kada ka aje Alƙur'ani a ƙasa idan gurin akwai ƙazanta. Idan wurin akwai ƙazanta, wannan yana daga bayanin da shi Ibn Usaimin yake game da sharhin hadisin Abdullahi bin Umar a littafin Riyadu Salihina na al'imamun Nawawi. Ya ba da misali yake cewa to haka ga mutumin da zai ɗauki Alƙur'ani ya saka shi a wani guri wanda an tabbatar ba shi da daraja, kamar misali wuri ne mai ƙazanta, idan wurin yana da alaƙa da ƙazanta to haramun ne idan wurin yana da ƙazanta. Amma don ka aji Alƙur'ani a ƙasa, wannan ba laifi ba ne. Malaman suna cewa babu komi. Kamar misali mutum yana cikin masallaci sai ya aji Alƙur'ani a ƙasa, wannan ba damuwa ba ce. Abinda ake la'akari ƙasa ɗin akwai ƙazanta ko babu. Ya ce wali haza ya jibul hazaru mimma yasna'uhu ba'd sibyan, saboda haka dole malamai su sa ido ga yara waɗanda suke koyar da yara. Idan tahaw min ad-durus fi madarisihim, yara idan an tashi daga karatu, alqawmu qarraratihim, sai su ta jefar da takaddu da alluna ko abin da an riga an rubuta alqur'anin a jiki. Wallati min bayni hal ajza'u min al-mushaf, zaka samu yaro ya jefar da juz'i wanda yake karatun a jiki fi turuqati, ko dai a hanya, aw fi zabala, aw ma ashbaha zalika. Ba shakka duk wanda ke koyar da yara zai ga sakaci da yara suke, kuma saboda rashin kulawar malamai za ga yaro ko ya kai ga takama alqur'ani. Yace wal iyadu billah. Wa amma wab'ul mushafi ala al-ardi at-tahirati at-tayyiba, amma don ka ɗora alqur'ani a ƙasa kana karatu wanda baka ɗora akan darduma ba, baka ɗora akan tabarma ba, amma dai ƙasan akwai tsarki, fa inna haza la ba'sa bihi, wannan babu laifi, wala haraja fihi li anna hadha laysa fihi imtihanun lil qur'an, wannan ba raina alqur'ani akai ba, ba wulaƙanta shi ba ne, wala ihanata lahu, wa huwa yaqa'u kaseeran minan nasi, kuma dole ne yana iya aukuwa ga mutane. Kamar misali mutumin da yake sallah ba shi da haddan alqur'ani, saboda haka zai riƙe alqur'ani a hannunsa, ya qara'u min al-mushafi, idan ya miƙe tsaye zai daga alqur'ani yana karantawa. Wa idza arada sujuda, idan zai yi sujuda fa ya ba'uhu baina yadai, sai ya aje alqur'anin a gaban shi, kaga a ƙasa ne.
Fa hadha la yu'addu imtihana, wannan ba a cewa ya rena alqur'ani ko ya wulaƙanta shi. Wala ihanata lil mushafi fala ba'sa bihi, wannan babu laifi. To amma duk da haka in ka da fatawa islamiyya mujallal na 4 shafi na 15, malamai suke cewa abin da ya fi dacewa an yi ba'a ala makanin murtafi'in da'iman, ka samar ma alƙur'ani wurin ɗora shi. In za ka yi sallah to ya zama alƙur'anin tunda za ka riƙa ajiyewa, ka kawo wani abin da za ka ɗora alƙur'anin a kansa, tunda akwai abubuwan da ake ɗora alƙur'ani a kai, ko da tebur ne ka yi wannan. Me dalili? Malamai suka ce saboda in ka dubi suratu Abasa aya ta 14, da Allah ya tashi magana akan alƙur'ani sai ya ce marfu'atin mutahhara, alƙur'ani mai ɗaukaka ne sannan wanda aka tsarkake shi ne. Wannan alƙur'ani da ke wajen mala'iku, kaga marfu'a siffa ce ta alƙur'ani. Ya kamata alƙur'ani ya zama ko da yaushe an ɗora shi saman wani abu, wato alƙur'ani yana sama, mutahhara ya kasance an tsarkake shi. Wannan shine siffan alƙur'ani da yake wajen mala'iku. To idan kana buƙatar ajewa, idza ihtajta ila wad'ihi fa da'hu ala makanin murtafi'in walau qalila. In kana son zaka ɗora shi akan wani abu, to ka nemi wani abun da zaka ɗora alƙur'ani ya kasance ba a ƙasa ba ne ne, saboda in yana ƙasa ɗin alamar dai ba a ɗaukaka shi ba. Ga kuma yadda Allah ya bayyana siffansa, marfu'a mutahhara. Marfu'a kaga ya kamata kenan ko da yaushe alƙur'ani ya zama a sama. Fa idza lam yatayassar, amma idan babu wani abin da za a iya dora alƙur'anin a wurin ko a masallacin, dan mutum ya dora shi a ƙasa ba laifi ba ne. Ala firashin tahirin, inda shimfiɗan na da tsarki, wa nahwihi. Wa yatanazzahu al-mushaf bi an yuba ala makanin munkhafid aw ala makanin mutanajjisin. Abinda ba a so shine ya kasance alqur'ani an sa shi a wuri mai najasa, aw ala turabi, ko a dora shi akan ƙura, wurin da zai zama mai turbaya, wanda za a iya cewa al-ihtiqaru lahu, wannan kamar raini ne ga alqur'ani. Amma wato abin da ake so musulmi ya aikata shine ya guji duk abin da zai zama ishara ce da take nuna ƙasƙanci ga littafin Allah. Kar mu manta aya ta 40 ta suratul Tauba, mai Allah ya ce? Wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun Hakim. Maganar Allah ita ce mai ɗaukaka. Kuma nan ya ce marfu'atin mutahhara, kaga ya gwada kenan ya dai kamata alƙur'ani a daraja shi. Allah ka samu iya. Sai mu je hadisi na uku. Wa qala fi ma rawayahu, ya ce kuma har yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, shi yasa ya ce rawayahu, yana nufin al-Imam Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Umar. Wannan hadisin kuma daga Abdullahi bin Umar. Mai annabi ya ce? La hasada illa fisnatayn, babu hasada mai kyau sai ga mutum biyu, illa fi isnatayn, sai ga abubuwa guda biyu, shine isnatayn. La hasada illa fi isnatayn, babu hasada mai kyau sai ga abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu, haka ne, mutum ne Allah ya bashi hazal kitab, mutum ne Allah ya bashi haddan wannan alƙur'anin, faƙama bihi, ya dinga tsayuwa da alƙur'anin. Idan an ce ƙama bihi, ƙiyamun laili, ya tsaya da sallah ana allaili wan nahari, sa'o'in dare da yini, tilawa ko da yaushe yana karatun alƙur'ani. To annabi ya ce wannan ya dace a yi hasada gare shi. Wa rajulun atahu Allahu malan, sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi, yana ba da sadaka da wannan dukiyan, shi ma ana al-laili wan nahari, sa'o'in dare da yini. Mutum ne Allah bai bashi haddan alqur'ani ba, amma yana da dukiya, yana taimakon bayin Allah ba dare ba rana. Mutumin da Allah ya bashi haddan alqur'ani baya sakaci game da alqur'ani, yana ibada da alqur'anin babu dare babu rana. Hadisin yana sahih Bukhari, babu qaulin nabi rajulun atahu Allahu alquran Hadisi na 791, yana babu iktibatu sahibul Qur'an, hadisi na 4737, yana Sahihu Muslim, babu fadli man yaqumu bil Qur'ani wa yu'allimuhu, hadisi na 815. To hasada tana daga cikin miyagun cututtukan zukata, Allah ka raba mu da ita. Min amradil qulub, babu shakka malaman suna sun tabbatar daga cikin mafi muni na cutar zuciya akwai hasada. Kamar misali ta bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa a mujallal na 10 shafin 113. Wa qad qala ta'ifatun minan nas, me ake nufi da hasada? Tamanni zawalin ni'ima anil mahsudi, kana fatar Allah ya raba wane da ni'imar da ya bashi, wannan shine hasada. Wa illam yasir lil hasidi mislaha, ko da kai baka samu wannan ni'imar ba. Kar misali mutum ne ya samu dukiya, sai ka riƙa fatan ina ma barawo ya ƙwace dukiyan nan, ina ma gobara ta kama dukiyan. Ba wai kana fatan ma dukiyan ta dawo hannunka ba. Nau'in hassada guda kenan. Na biyu, fa innahu tamanna mislaha, kana fatan Allah ya ƙwace dukiyar ya dawo maka da ita, to nan ma dai hasada ne. To amma wannan kalma ta hasada da manzon Allah ya kawo, wanda malamai suke fassara shi da algibta, shine kana fatar ka samu irin nashi ba tare da Allah ya raba shi da ni'imarsa ba. Kamar misali mutum ne yake da haddan Alkur'ani, sai kake fatan Allah ni ma ka bani haddan Alkur'ani in iya tashi ina ibada da shi kamar da wane yake yi. Allah ka bani arziki mai yawa, ka bani zuciyan taimako da wannan dukiyar kamar yadda wane yake yi. Kaga baka fatan Allah ya raba wancan mutumin da ni'imar da ya bashi. To kaga kenan ya dan bambanta da hassada wanda yake na cutar zuciya. Saboda haka yasa malamai suke bambantawa. Sai mu je hadisi na ƙarshe. Wa qala fi ma rawahu Muslim, ga hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, yana babu fadli man yaqumu bil Qur'an wa yu'allimuhu, hadisin 817. Shi wannan hadisin mun karanta shi a darasi na 19 a wannan littafin. Muna magana akan talabul ilmi, shi yasa ba za mu yi sharhi a kansa ba. An Umar, Sayyidina Umar yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah yana daga wasu mutane ta dalilin wannan littafin Alqur'ani. Dalilin Alqur'ani sai Allah ya daga wasu mutane. Allah ka samu na ciki. Wa yada'u bihi akharina, kuma Allah yana kaskanta wasu ta dalilin Alqur'ani. Allah ka saba mu ba ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. Akwai mutum da ya rubuta tambaya ce, to idan Alƙur'anin rubutun da Hausa aka yi ko Turanci fa? To ai dama malamai suna magana ne akan Alƙur'anin da Allah ya saukar. Wannan transliteration ba Alƙur'ani ba ne, ana ce mai tarjama. Shi kansa idan babu Larabci a jiki shine wanda za a iya ba kafiri, amma a ɗauki Alƙur'ani mai Larabci a ba kafiri haramun ne. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.